Da shi da maharbi har suka kai dutsen da ya faɗi suka hau. Daga can Abubakar ya duba iyakacin ganinsa, babu komai sai kungurmin daji baki kirin wani ban tsoro. Sai maharbin ya ce, kaga dutsen can dishi dishi, ta nan zaka raba. In ka kai ka miƙe sosai. Ina tsammani in kai ta tafiya kwana da kwanaki zaka fara shiga cikin dajin inda abin da kake nema yake. Abubakar ya masa godiya, suka yi sallama da juna, suka ce Allah ya sake gama fuskokin mu. Maharbin ya koma da baya, Abubakar ya wuce. Abubakar ya tafi kwana da kwanaki har ya shige dutsen, ya ta tafiya har ya tsammaci ya kai inda aka ce so mu nema. Sai samu wani kogon dutse a je kayansa. Idan almuru ta ya shiga nema, baya komowa sai gari ya waye. Haka yayi ta yi wata da watanni har guzurin sai kare. Sai shiga cin kayan itace da sauyoyi da kwari. Dukkan lokacin nan bai ga komai ba, har ya soma fidda zuciya. Sai tashi ya ƙara gaba yana ta nema. Da rana ya samu kogon dutse ko na itace ya shiga ya bacci. Da haka da haka har ya manta da lissafin shekarun da yayi. Ana na wata rana yana yawo cikin daji, sai ya hango wani abu yana kilkili kamar rana a jikin wani kalgo. Duk murna ta kama shi, jikinsa ya ɗauki rawa, ya katsa a guje dan ya ciro. Cikin gudu sai ya ci karo da wani kututture ya faɗi, haƙoransa suka fita. Da ya tashi bai ga komai ba, wuri ya dudun kamar da. Ya ta duba ko ina, duk ya tattake kewayensa yana duba har gari ya waye. Sa'an nan zafin haƙora ya tashi, ya rasa abin da yake masa daɗi nan duniya. Ya zauna nan yake yi ni da kwana, amma bai sake ganin komai ba. Ya cika da bakin ciki. Sai ya tashi daga wurin ya ta nema, ya daɗe da gaske bai sake gani ba. Wata rana sai babban hadari ya taso, aka tsinke da ruwa, amma a wannan lokacin baya kula da zafin rana ko ruwa ko mai tsananin su. Sai ta yawo yana nema. Yana cikin tafiya sai aka yi babbar walƙiya da tsawa gaba ɗaya, idan sai dishi. Bayan haka sai daɗin ba motsi. Can sai ya ɗaga kai ya hango haske kal. Bai yi wata wata ba sai yanka a guje na fitan, sai ga kalgoshin a gabansa kamar zai ci karo da shi. Abin na walwal a jikinsa. Sai ya tsalle zai ciro kwaram, sai a da ta faɗa itacen ta tsaga shi biyu, ya faɗa ƙasa ta ja. Tunan ya jifa da Abubakar yana can kwance, bai san abin da aka yi ba. Bai farka ba sai can gari ya sha, daga itacen ya bushe. Babu alama abin da ya gani da dare. Ya tashi jikinsa na nauyi, ya kwanaki kafin ya murmure ya iya yawo. Ba a daɗe ba da yawa ya sake ganin sa gani na uku. Ya kwana yana yawo ya gaji, sai ya juya zuwa mahutarsa, gari ya kusan wayewa. Ya duba gabansa zai ga haske kamar huduwa alfajir, ya ce ashe gari ya waye. Ya waiwaya, ashe abin da yake nema ne. Hasken sa ko ya bi dukkan nasaran da ya gani. Nan da neman ta da gajiya sai ya sheka a guje da iyakacin ƙarfinsa dan kada ya sake bace masa kafin ya kai. Da ya mika hannu har ya taba shi, sai ga katon kumurci ya tashi tsakaninsa da gindin itacen bakin irin, kaurinsa kamar cinya. Bai ga iyakar tsawonsa ba. Sai ya faɗi da baya, kumurcin ya fasa kai yana dubansa, idanunsa kamar garwashin mutum, yana fitar da harshe jagor kamar tartsatsi. Abubakar ya rufe idansa ya ba da rai ga mutuwa. Sai ji tsawa ana cewa, kai mutum, wannan karambani ne ka kana hadarin da ka shiga sau biyu ba su ishe ka ba. Cikin tsoro cewa ne ne? Ni ne wanda sarkin aljanu ya mallaka mun dukkan karan kalgo. Babu ko ta halitta da za ta iya ƙwace shi daga hannuna, sai wanda na ga dama in bashi. Kai ko shishigin ka ya kai ga halaka. Abubakar ya ce, ranka da wallahi ban sani ba, ba shishigi ne kana ba. Ya faɗa masa dukkan dalilin abin da ya kawo shi. Sai ya kyalkyale da dariya ya ce, samari, ko da mu ba domin alheri ake neman mu ba sai dan mugunta. Da ka zo gare ni tun da fari, da dukkan wannan wahala ba ta same ka ba. Dukkan muguntar da kake so na taimake ka da ita, amma ban da alheri, domin mugunta ita ce halina, wanda kuma ya nufin yinta shine abokina. Daga ne su ma bai san komai ba. Da ya buɗe ido sai ga rana ta fito, shi ko yana kwance a gindin kalgo daidai inda ya faɗi. Ya duba na ya duba can bai ga kumurcin ba, sai ya tsammaci ya mafarki ne. Sai ya duba ya ga battarsa, ashe ya yadda ita sa da ya faɗi. Ya mika hannu ya ɗauka, sai ya ji wani abu yana rawa, ya buɗe sai ga haske kal, ko da yake da rana. Ya maza ya rufe, ya hamdala, ya ƙunshi a jikinsa, ya tashi ya tafi, bai san abin da yake ciki ba. Duk ya ruɗe saboda murna da farin ciki. Sai kama hanya ya tasan wajen mutane, ya ta tafiya yau da gobe har ya wuta daji ya shiga karkara. Da haka da haka har ya kai Sanga. Abubakar ya kwanaki a Sanga ya samu abokan tafiya. Sa'an nan ya shiga cikin ayari, ga sunan ga sunan sai yare. Da shigarsa bai zame ko ina ba sai gidan dattijan nan uban tausayin ka da sauƙi.
Da ya tafi tsohon ya gan shi bai fushe shi ba, yace shine Abubakar. Tsohon ya ce wannan Abubakar? Yace wanda aka aiko shi daga Zauna da Shirinka. Tsoho ya ce ƙarya kake yi, domin ka ji labarin wani yaro sunansa Abubakar ya zo nan ne masa 12 na arziki, shi yasa kai kuma ka zo. Abubakar ya ce wallahi ni ne. Tsoho ya ce ni ban yadda ba. Abubakar yanda ya zo daga Zauna da Shirinka kyakkyawan yaro ba inda ya ragu, gashi kai ko mummuna baki babu haƙora, sai gizo kamar ɓarawo. Abubakar ya ce abin da yasa kaga na fita kamata yin wace da wahalar tafiya. Kaga tabban nan na jiki na bulala ne 50 da aka yi min a wani gari. Kunnan nan da ka gani an datse an fashi ne suka yi min. Haƙora kuma da kaga babu, cikin jeji ne na ba su. Amma an har yanzu baka yadda ba, ga shaida ta. Sai mika batar. Da dattijan nan ya buɗe sai ga haske kawo ya haskaka ɗakin. Yace ashe gaskiya ne, ba wata shakka kai ne. Sannan Abubakar, sannan tsoho ce duk wahalar nan da ka sha zuciyarka ba ta taushi ba, ka yafe wa abokin adawarka. Yace mutum ya sha wahala kamar haka sa'an nan zuciya ta sa ta taushi. Dukkan alhakin wahalar nan da na sha zan ɗauki fansarsa ga wanda ya cuce ni, har da ta muguntar da mun da fari. Abubakar ya kwana biyu huta, ran ne ya ce wa tsoho yana so ya koma gida. Tsohon ya masa 12 na arziki, ya haɗa shi da kanan Tausayinka da Sauƙi domin ya je ga wuri. Suka yi sallama da juna, ya musu rakiya, suka miƙa, suka yi tayi kwanci tashi har suka kai Zauna da Shirinka. Da Abubakar ya zo ya tafi gidan Tausayinka da Sauƙi, yaransa duk ba wanda ya fishe shi. Yace na zo wurin mai gida ne. Aka shiga aka shaida masa yayi baki. Da ya fito suka shiga, bayan da suka yi gaisuwa ya tambaye su daga inda suka fito. Abubakar ya ce mai gida ka manta da ni ne? Yace ina manta da kai, sai ka bani sani. Yace ni ne Abubakar mutumin Galma da kace in tafi nemo karan kalgo. Yace Abubakar, wallahi ban gane ka ba, na ga duk ka fita kamar ka ne, halama kai ciwo ne. Abubakar ce mai gida ai ba dan Allah ya sa ni mai yawan rai ba ne, da na mutu. Wahala duka ta duniya babu wanda ban sha ba, saura na gode wa Allah da ya biya mun buƙata. Abin nan da kace nemo na samu, gashi wannan yaro ko da muke tafa tare da shi kaninka ne. Tsoho ya haɗo mu da shi domin ya zo ya ganka, ya ga inda kake zaune. Tausayinka da Sauƙi ya murna kware da gaske da ganin kanansa da kuma jin ubansa na dare. Ya ce wa Abubakar, tafi ɗakin ka ka sauka, sai gobe in ka huta mai magana. Abubakar ya tashi ya tafi ɗakin sa ya sauka, aka kawo masa abinci ya ce huta. Ya bar Tausayinka da Sauƙi tare da kanansa yana tambayar sa labarin gida. Da gari ya waye Abubakar ya zo ya ce wa Tausayinka da Sauƙi, gashi abin da kace nemo na samu. Ina so ka haɗa min koma gida, gama yau shekara ta wajen 10 kenan rabuwa ta da gida. Ina tsammani ma ba a zaci ina da rai ba. Tausayinka da Sauƙi ya ce daidai ne. Ya haɗa magani ya bashi ya ce ga wannan, idan ka tafi ran da zaka ga yaron ka wanke hannunka da shi, kada ka taɓi komai sai yaron. Ga wannan kuma, sa'ad da ka gan shi kai ƙoƙari ka yanki gashin kansa ka haɗa da wannan ka tafi ka samu sabon kabari ka tona ka binne ciki, dukkan buƙatar ka ta biya. Abubakar ya sa hannu ya karɓa da murna da farin ciki da godiya mai yawa. Sa'an ne ya ce amma ina da magana yadda zan samu damar shafa jikinsa da kuma yadda zan samu gashin kansa, wataƙila shi yake da wuya. Tausayinka da Sauƙi ya ce wannan ma ba shi da wuya. Wanda ya tafi ya nemo abin da ake tsammanin ba shi samuwa balle wannan. Amma ga wannan laya ka riƙe ta, kada ka yarda nan duniya wani abu ya raba ka da ita. Abubakar ya sake godiya da yawa. Ranan bai kwana garin ba ya tashi kwanci tashi sai gashi a ƙofar Galma. Kowa ya gamu da shi babu wanda ya gane shi har ya isa gida. Da ya isa gida bai tsaya ba sai ya kutsa kai ciki. Uwa tasa tana zaune a waje da la'asar, sai ta ga mutum ya shigo mata gida, tace wannan irin mutum kenan yake shigowa gida bai sallama ba. Abubakar dai bai ce komai ba. Tace idan baka fita ba ne maka kururuwa ɓarawo. Sa'an ya ce iya. Sai ta runtumo a guje ta rungume shi tace Abubakar daga ina? Yace gani dai, Allah ya nufa za mu sake ganawa. Sai ta fashe da kuka. Makwabta suka ji suka sheko a guje suna cewa menene menene? Tace ɗana ne ya komo. Duk gida ya cika da murna da farin ciki. Uwar tace Allah na gode maka tunda ka komun da ɗana lafiya. Nan da nan ta tashi ta kawo masa abinci ya huta. Labari ya watsu ko ina Abubakar ya komo. Can kanansa yana kasuwa ya ji wansa ya komo, sai bar kayansa ya yanko a guje na gida. Da ya zo ya iske shi da uwa ta su zaune, ya ce iya ina yayan? Tace ba gashi nan ba zaune. Yace yaya barka da zuwa. Yace yawa.
Sa'annan kanin zai ce, wallahi da dai za mu haɗu da yaya a hanya, ashe da sai ya wuce mu ce, ba zan san shi ba, sai dai shi idan ya magana da ni, domin na ga dukkan matarsa ta sake.